To, wa qala al-mala'u min qaumi fir'auna atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi? Yanzu zaka bar Annabi Musa ba tare da ka ɗauki mataki akan shi ba, wa qaumahu, da shi da mutanen shi, liyufsidu fil ardi, wanda a ƙarshen lamari za su rinka yin ɓanna a ban ƙasa. Wa yadharaka, Annabi Musa ya barka, wa alihataka, da gumakanka, allolinka kai. Wannan shine abin da suka karkata wajen hukuma don su ɓata sunan Annabi Musa, mai kirki, mai kira zuwa aƙida, mai zuwa kira zuwa sunna, a ce maɓarnaci ne, a kai ƙarar shi, a ce za a kashe shi, a karkatu zuwa hukuma na a gami za a yi mashi. Ba yanzu abin da ya maido faruwa a duniya kenan ba. Yanzu in ka kalli makwabciya Najeriya, abin da ke faruwa kenan. Malamai manya-manya wanda aka san suna ba da kariya ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai a tada hankali a ce sun rena Annabi, sun rena Annabi, suna zagin Annabi. Shi kuma yayyu cikin maganganunsu ma suna neman ba da kariya ga annabin ne da sunna ta annabin. Amma tare da haka wani lafazi zai zo daga gare su, abin da na faɗa maku nan, qalbul haqa'iq, juye haƙiƙanin al'amurra, gaskiya a maida ta ba gaskiya ba. Sai a ɗauki wani lafazi a ce ya zagi Annabi, sai a ɗauki wani lafazi a ce ya rena Annabi. Ba dan komi ba kurum, na farko dan a ɓata abin da yake kira a kan shi. An san cewa in gaskiya ta zo, to ba fa wanda ya isa ya iya tunkararta. In kuma za a zanna a aje hujja akan abin da ke faruwa, kenan zai zamo ina dalilinka? To kuma wannan ɓangare na masu gaskiya su ne ke iya aje dalili akan abin da suke da'awa akan shi. Wanda ba su da gaskiya, in ka neme su alfa marra na su kawo dalili, ba za su iya kawo su ba, saboda an san masadirut tashri'i, ina ake ɗaukar shari'a an sani. To in aka ce kawo, baka isa ka kawo ba dan babu. To abin da ake karkata zuwa gare shi shine abin da kake faɗa na gaskiyan nan, shi za a ɗauka a maida shi ɓanna. Wa illa ta kaka Annabi Musa wanda ke kira zuwa tauhidi, kaɗai ta Allah, barin kowa a bauta ma Allah shi kaɗai, saboda mi za a cewa wai zai yi ɓanna a ban ƙasa in ba juyin haƙiƙa ba? A mahasinul lati udillu biha uddat uyuban fa kulli kaifa atadiru. Kyawawan ababen da nake kawo ma mutane, ina ganin alkhairi nake kawo masu, in ya zama da an lissafa su a matsayin aibi, faɗa mani ta ƙaƙane zan iya aje uzurina, ƙaƙane zan yi ma mutane bayani na haƙiƙa. To don haka in ya zama na ba su iya fuskantar gaskiya, sai a juye haƙiƙa. Kuma ɗabi'a ta ƙarshen duniya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yusaddaqu minhal kadhib as-sanawat al-khadda'at. Za a rinka gaskata maƙaryaci, a rinka ƙaryata mai gaskiya, a rinka ba da amana ga mayaudari, mai gaskiya a maida shi kamar mayaudarin. Haka ƙarshen duniya ya zo. To don haka za a juye haƙiƙa. Mutum yana difa'i akan addini, yana difa'i akan Annabi, a ce ya zagi Annabi. Ka gani, wannan abu ne wanda ƙarshen zamani ya zo da shi. Sannan sai kai ƙara, sai kuma a je a tunkari hukuma a ce wane ya yi kaza, ya yi kaza, don haka a hukunta shi ko kuma mu kashe shi. To wannan abu ne kaga tun da yake. To kuma yanzu abin da yake ake tafiyar da shi kenan. Don haka A nan nake fuskantar da nasiha ga waɗanda suke kira zuwa gaskiya, don Allah su san cewa akwai makiya wanda suke dakonsu. Makiya suna nan suna dakonsu saboda gaskiya da suka zo da ita ba a iya fuskantar ta, saboda ɗabi'a ta gaskiya in ta zo to duk barna sai ta gushe. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqan. Ita gaskiya in ta zo to daga nan ƙarya kuma ta wace. Kuma da an zo da gaskiya in aka tashi ƙwaƙwalwa ta ƙarya ake bugu da ita. Don haka wasu dalilai wanda ake aje ma maɓarnata kamar wasu bama-bamai ne na daban. Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. In ƙarya ta zo in ta tashi, in gaskiya ta zo in ta tashi bugun ƙarya to ƙwaƙwalwarta take bugu, ba shiɗawa bayan haka. To don haka masu kira zuwa gaskiya su san cewa maƙiya suna nan suna dakonsu. In ba su samu daman iya fuskantar su da hujja ba to akwai qalbul haqa'iq. Su kuma mutane mafiya yawansu ba gaskiyar suka sani ba balle su bi ta. Wasu wallahi jahilai ne kawai, su dai da an ce an taɓa annabi kawai sai hamiyarsu ta taso. Kenan me ya kamata ga masu gaskiya? Sai su san alfaz wanda za su amfani da su wajen isar da gaskiyarsu. Duk abin da ka san za a ɗauke shi wata maɗauka, yi ƙoƙari ka ƙaurace mashi. Wannan Alƙur'ani yake umarni da haka. Za ka ga kalima ta ra'ina, ɗan jiramu, har mu gane me kake cewa sai ka yi gaba kan maganganu su yi yawa mu kasa riƙewa ko mu kasa gane me ake cewa. Wannan kalima ce ta larabci fa. To amma lokacin da ya zamana Yahudu suna amfani da ita don su zagi annabi, sai Allah ya ce wannan kalima wadda Alƙur'ani ya tabbatar da ita larabci ne, kuma larabcin ya tabbatar da ita, da yake tana ɗaukar fuskoki guda biyu, tana ɗaukan kula da halinmu, jiramu, tana ɗaukar kuma rishin hankali. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina, ka ku rinka ɗaukar kalima ta ra'ina ku yi amfani da ita, wa qulu unzurna wasma'u, ku rinka cewa jiramu maimakon ra'ana. Ɗauki unzur, kalimatu nazara, ku ɗauki wannan wanda da ka kawo kalimar su tana zuwa daidai da hankulansu. Yanzu duniya ta zamo kana magana ne da mai fahimta da mara fahimta, duk har ƙarshen duniya kalimomin na suna kai masu, su kai ma wanda bai taɓa karatu gaba ɗaya ba, su kai ma wanda yake yayi karatu ya san me yake, su kai ma wanda yake mai hankali, su kai ma mahaukaci, su kai ma mai son gaskiya, su kai ma wanda bai son gaskiya. To don haka sai ka kula da wannan, yanda in ka faɗi magana za a iya a fahimce ka. Yanzu akwai magana wadda take ta fi komi wudu,